Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Ya za ki shigo ki bani a wajen ki?
Alhaji, yi haƙuri. Ina nan wai ina neman ma rigar baccin ka ne.
Yanzu duk tsawon lokacin kika ɓata ɗauko min rigar bacci ne kawai.
Ka haƙuri, ina ɗan jejjera wasu kayayyakin ne, Alhaji.
Yanzu ba zan ɗauko.
A, tsaya mana. Abba, my sweetheart. Abba. Ina matarka kuma in sa ka wahalar ɗauko ka? Abba, my sweet.
Ina shigo ba ni
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Yanzu yaushe zan sa ran dawowa?
Ba zan wuce mako guda ba. Saboda gobe ne za mu yi babban taron na jam'iyya. In na gama zan wuce tun zan kai wa amini na ziyara wanda yake takarar gwamnati.
Ashe dai Alhaji za ka daɗe baka dawo garin nan.
Haka ne, ai na so da mu yi tafiyar tare. Sai na ga kaman gajiya ba ta sake ki ba. Dan na ga bai wuce mako guda da dawowa daga Thailand. Shi yasa babu nake ta yin tafiyar ba.
Kar ka damu, Alhaji. Ina so in baka cikakken lokacin da za ka ziyarci taron jam'iyya. Amma kaga ba yanda zan yi, dole in haƙura. Wannan abin da za ka je kai yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka na ara masu kwanakin da za ka yi. Amma zan kasance cikin kewa da tunaninka.
Well, haka ne. Amma zai kasance mun gangan jikina ne a can. Amma ruhina da zuciyata suna nan tare tare da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, an riga an kintsa motan. An kammala komai.
To Alhaji, mu je a raka ka ko? To ya za a yi? To Alhaji, Allah ya kiyaye. Sai ka dawo. Allah ya kiyaye.
Kiyaye. Allah ya sauke ku lafiya.
Assalamu alaikum Haji Yusuf. Muna lafiya. Lafiya lau. A'a, ina gari dan na ya fasa zuwa Abuja, na yi missing flight ɗina. Zan je gidan minista. Eh, zan je gidan minista, ina da meeting da shi ne. A'a, daga gidan minista gidana zan koma. Ba zan samu damar fitowa ba. Ka iya samun na gidan minista sai mu tattauna. Okay. Na gode, thank you. Yawa. Bara zan ansa wani call ɗin shi. Hello.
Wai ni kam ina za mu je? Gaskiya ba na son yamma ta yi ban koma gida ba dan za a yi min faɗa.
A'a baby, ba wata yamma da za ta yanzu yanzun nan za mu je mu dawo. Wani hotel ne a ɗan bayan gari za mu je, amma yanzu yanzun nan za mu dawo ko?
Ni fa ba na son fa ka je ka kai ni inda za a gani magana ya koma gidan mu, gaskiya za a yi min faɗa. Ba na son ka kai ni wajen 'yan sa ido.
Waye ya gaya miki zan kai ki wajen da wani zai ganki? Ai ba kowane ƙaramin ƙwaro ba ne ya isa je inda za mu je yanzu. Sai mu manyan ƙwari wanda muka cika muka tumbatsa. Kin fahimta ai?
Shikenan, amma dai mai saurin kadda.
To an gama, bari ki gani.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Na daɗe ban samu gamsuwa irin ta yau ba, wanda na daɗe ban samu wanda ya gani irin wannan ba. Ina fata ke ma.
Yanzu dai duk ba wannan ba, kamata ya yi mu ɗauki hanyar gida. Ka kai ni gida, ka ga yamma ta fara.
Dole in kai ki gida saboda in gyara miyata ta gaba. Dan na tabbatar gaba dole na nemi ƙari kuma na san za a ba.
Na ji, na ji, yanzu kama hanya mu tafi gida.
Shikenan, ai sai ki saurayi ki shirya domin ni na gama shirya. Kin burge ni kuma ina so in ce miki baki taɓa burge ni kamar yau ba wallahi.
Dan kaga na yi shiru ban ce komai ba.
Ko kin faɗa ko baki faɗa ba kin burge ni, kuma na faɗa kin burge ni wallahi. Saboda yanzu yadda kika saka kayan nan haka, ya waye yanzu ya isa ya ganki yadda kika canja ya ce ba daga ya ce daga casu kike.
To shikenan na je, daga nan ina za mu je?
Kin ce gida zan kai ki ba ko za mu ɗan wuce ne mu duba?
A a a a kai ni gida, amma ka kai ni dab da layin gidanmu, kaga sai in sauka saboda ban son sa ido.
Kaga yar gari, daɗina da ke akwai wayo.
Kaga in na sauka sai in ɗauki hijabi na sai in zura. Wanda zai san an yi wani abu.
To kuma fa yanzu daga kin ƙara sa hijab ɗin kenan kuma ba wani wanda ya isa ya ce daga ina miki.
A to amma zai gane.
To ko dai za mu bi ne a ƙara gaida kakata. To shikenan, yanzu dai dota da kai yanzu sai yaushe? Eh?
Duk lokacin da ka buƙaci gani.
Kin tabbatar? To yanzu dai bari in baki wannan ladan aikin ki kenan. Ƙarfi mana. A'a, ba za a yi haka ba. Ba zai yi wannan gudunmawa da kika bayar ke ma ba a saka miki da wani abu ba. Ga wannan. Ƙarfa mana. Yawwa, to ya gari.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Abdul, kana ina ne? Eh, ina so ka zo gida ka same ni, saboda mijina baya na yayi tafiya. Eh, ina so ka zo ka taya ni kwana don ba zan iya kwana ni kaɗai ba. To shi ke sai ka zo.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Wayyo kuɗi daɗi.
Mata da kuɗi.
Yanzu duk wannan nawa ne?
Mata da kuɗi.
Gaskiyar lawarkiyar ce da na sakaci. Ta ce na tsaya jinkiri ai. Ashe ina da kaddarar da zan iya saidawa.
Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ayyo, kuɗi daɗi.
Mata da kuɗi.
Ni wallahi Ramatu kina ban mamaki. Wai ke wai yaushe zaki waki waye ni? Ana miki maganar gabas kina yamma. Jida Allah shiga da ke. Wa zai ganki har yayi sha'awa? A haka? A haka kike so ki yi kuɗin jiki dan Allah.
Layatu, kin san tsakanina da ke ba abin da zan ɓoye.
Dakata Ramatu. Babu abin da zaki gaya miki gwamsar da ni, kina jina? Ba zan iya rayuwa ba in ci gaba da rayuwa haka kina irin wannan shiga ba, gaskiya ni ba za ki kashe min kasuwa ba.
To, na ji shikenan, yanzu me yake suna baki wuƙa da nama.
Yawwa. Ki duba yadda Jadiddi yake nuna miki so, amma gaba ɗaya kin rufe ido kin yi kaman baya yi.
Amma kin san wannan ai ba irin rayuwa ta bace ko?
Ramatu, idan kina so ki fanta ki ji daɗin rayuwa, to sai kin ari irin rayuwata kin yafa. Sannan ne mazaje za su kawo miki farmaki. Ki kafaɗa da kafaɗa da sauran matan da suke fantama kina jin sunayensu a gari.
Mata da kuɗi.
Ya kika ga shawara?
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ki duba irin shigar nan da kike dan Allah, wa zai ganki har yayi sha'awar yana son ki?
Ke Lauratu, na gaya miki matsalan gidan nan. Na gaya miki kwana ta zai lamunce da irin wannan.
To ni dai ba za ki
Ke, lafiya kike shewa ke kaɗai haka?
Ai ina miki umma. Ki san wani abu. Wani abu ne ya faranta min rai.
Gaya min.
Ki bari zan gaya miki ba yanzu ba.
Ke gaya min.
To umma, ba wani abu ba ne ba. Test muka yi a makaranta sai na fi kowa cin maki. Shi ne fa aka kira ni aka gaya min nake jin daɗi.
Ni na ɗauka ma wani abun ne. Shi ne kike wannan irin murnan? Kike ta shewa ke kaɗai?
Da ai ni umma a wajena abin daɗi.
Shi ne ba za ki zo ki ci abinci ba yanzu har wurin ƙarfe 9? In kin ga dama kya shigo ki ɗauka.
Zan zo in ci.
Ki na gani wallahi, amma kafin na ɗauka ta yanki. To ya aka yi? Kwana biyu a kike? Ina mijin naki? Yana gari koko ya yi nisan kiwo? Kai dan Allah. Yau kuma wani ɗan shirin aka samo mana? Amma dan Allah ina neman shawarar ki. Ki cire hotunan Alhaji da yake falo. Ko dan ma a yi masa kara.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Sanda zuwa. Yawa, sanda. Ya aiki? Alhamdulillah. Yawa. Hala kai ne dan uwan Hajiya da te magana.
Eh wallahi.
To alhamdulillah, yanzu kuwa take tambaya ta. Tace ya zo, na ce a ban ji shi ba.
Tana ciki.
Tana ciki, yanzu nan ta koma. Yawa, to shikenan.
Ai dan uwanta ne.
Allah sarki.
Dan uwanta ne.
Haka yake. Ai dama naka sai naka, daɗin zama sai bare.
Ai na ɗauka za ka tsallake kiran da na yi ma.
Hajiya, ai ban isa in tsallake wannan gayyatar da kika min ba. Duk da na san gayyatar tana da haɗari babba a gare ni.
Wace irin haɗari kuma banda abinka?
To Hajiya,
Mu da za mu kasance cikin nishaɗi a cikin daren yau.
Haka ne Hajiya, amma na ga ai a ɓoyayyen guri muke harkokinmu ni da ke. Ban san dalilin da yasa kika canja yau kika kira ni gidanki kuma gidan mijinki. Ba kya ganin akwai haɗari ko kuma in ce asirinmu zai iya tonuwa?
Me yasa kake furta kalmar tona asiri a gare mu? Ai wannan kalmar ba ta da daɗin faɗa.
Hajiya, dole ne na faɗi haka saboda na san haɗarin da yake tattare da shigowa gidan mata aure. Yanzu misali idan mijinki ya kama ni a nan, me kike nufi zai faru?
Ko kusa haka ba za ta faru ba. Domin yanzu ɗaruruwan kilomita da yake tsakanina da mijina ya yi nisa. Haka ba za ta taɓa faruwa ba.
To shikenan Hajiya, zan saki jikina kamar yadda kika faɗa.
Mata da kuɗi.
Abdul, ina da buƙatar ka fiye da kowane lokaci. Saboda haka, ka saki jikinka kamar kana ɗakin amaryarka daren farko. Saboda haka ka biyo ni.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Za mu shayar da junanmu soyayya wacce ba mu taɓa shayar da junanmu irin ta.
Hajiya ke ni wani sa'an kika yi magana kina ban dariya. Yanzu akwai wata soyayya da za mu shayar da junanmu wadda ba mu yi ta a baya ba?
Ai wannan ta musamman ce. Wacce muka yi ta a baya, ai kamar sharan fage ne. Yanzu ne za mu buɗe sabon feji na soyayya.
Hajiya, ni fa gaskiya Hajiya har yanzu wallahi kirjina uku uku yake duka. Saboda me kike tsammani idan aka zo aka riske ni a gidan nan a matsayin kwarto? Ni fa ina ganin Allah kashi na ya bushe in aka kama ni a gidan.
Na riga na faɗa maka, babu abin da zai faru. Kuma ina tabbatar maka cewa ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru.
To shikenan Hajiya, na kwantar da hankalina kamar tsumma a randa tunda haka kike so in faɗa. Kuma zan sake jikina kamar a ɗakin amaryata nake.
To ai ni ce amarya kuma kai ne angon. Za mu raka daren yau muna shayar da junanmu farin ciki.
Allah. Hajiya kenan.
To yanzu kaga bari in shiga ciki in wanka kwalliya ma kwalliya ta musamman.
Hajiya, yanzu bayan wannan kwalliyar akwai wata ta musamman kuma?
Wannan kwalliyar ta tsoho ce. Ina so ma kwalliya ta yaro mai jini.
To shi kenan, a fito lafiya. Ya ke.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Abdul, na ga hasken mota ta haske tsakar gidan nan, kadai Alhaji ne ya dawo.
Wa? Hajiya, ba ma haka da ke. Me yake so ki gaya mu? Dan Allah wasa kike amma dai na sani. Alhaji a yanzu?
Wallahi ba da wasa nake. Na shiga cikin ban ɗaki kenan kawai sai na ga haske. Kuma na yi imanin ba wanda zai zo cikin gidan nan a wannan lokacin tsakar dare in ba shi ba.
Hajiya, kin tabbatar min da cewa Alhaji ya yi tafiya kuma kina da tabbacin Alhaji baya gari, ya zaki ce shi ne ya dawo?
Babu wanda zai shigo da mota a cikin wannan lokacin in ba Alhaji ba. Domin dare ya riga ya yi.
Dan Allah kar ki ɗaga min hankali. Ni fa ina tsammanin direbansa ne ma ya dawo ba wai Alhaji.
Direbansa ba al'adarsa ba ce ban Alhaji baya na ya dawo mana da mota gida. Domin iya tafiya da mota sai da safe ya dawo da ita.
Allah. To Hajiya, yanzu me abin yi dan Allah?
Bari in ɗan
Ah, ina za ki je in kuma ya ganki ba?
Kai, amma dai in Alhaji ne fa ya shammace ni. Lalace, na wace irin baƙar rana ce. Kaga ɗan jira. Bari in je ƙasa falo. In shi ne sai in tare shi kan bari ya shigo ciki. Kai jira na ina zuwa.
Sai da na gaya miki, sai da na gaya miki Hajiya.
Da na gaya miki abin nan amma kika ƙi yarda.
Bintu! Bintu! Bintu!
Alhaji, ya aka yi ka dawo cikin wannan daren? Bayan ka ce min ka tafi Abuja.
Ana san za ki yi mamaki gaina cikin daren nan. Ke a zaton kin ɗauka ina Abuja ko?
Dole ne man ɗauka kana Abuja, tunda ka gaya min cewa tafiyar nan mai muhimmanci ne.
To na losing flight ɗina ne.
Hash. To amma Alhaji, da sai ka mun waya ka sanar da ni ko?
Haka ya kamata na yi, amma ke ya kamata ki kira ki jiya na sauka lafiya ko ku?
Haka ne. Na kira ka wayar ka bata shiga ba, sai na ɗauka ko kana cikin.
Maybe lokacin ina tare da honorable. Kin san mun tsaya da minista mu ɗan tattauna.
To ga kujera Alhaji, mu zauna.
A son je in cire in sa kayan bacci.
Mu zauna.
Sana uku Hajiya, sai da na gaya miki lafiya.
Tabbas Abdul, ina da aure. Amma kuma hakan ba zai hana ni mai soyayya da kai.
To amma Hajiya, abin da yake ban mamaki shine ta yaya kika fahimci har idon ki ya kai ina zuwa nan gurin?
Abdul, duk wani matashi da yake zuwa gurin shaƙatawa ne akan idona yake zuwa. Abin da nake so in sanar ma shi ne, soyayya ta babu abin da za ta haifar ma illa irin arziki. Amma fa idan ka so, in baka so ba, kana iya tafiya kuma in je in lalubo wani saurayi.
Hajiya, na ji abin da kika faɗa. Amma kafin na amince da abin da kike so ni, ina so in san waye mijinki.
Ƙila ka san Alhaji Dalhatu Baballe, tsohon minista.
Hajiya, waye zai ce bai san wannan mutumin ba? Kina nufi shine mijinki?
Shi ne mana. Me kake jin tsoro? Za mu iya yin soyayya a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba.
Kai Hajiya, gaskiya akwai matsala. Saboda duk ranar da asirin ya toni, gaskiya kashi na ya bushe, ni zan kwana ciki ba ke ba.
Ka daina tunanin haka. Babu abin da zai faru. Ni dai gaskiya Alhaji ba ka je ka kwanta yanzu ba gaskiya.
Yanzu ke ba kya son in kwanta ki ba son zuwa mai hira?
Eh, na fi son haka. Akwai ma wani labarin da nake so in baka.
Me zai hana mu shiga cikin in na gama sauran labarin da hira ta ke sai in kwanta?
Alhaji, kana son abin da nake so kuwa?
Ƙwarai kuwa ina so.
To in dai kana son abin da nake so, to mu koma falo mu zauna. Mu fira ko ta minti 10 ce.
Da sharaɗi ba zan wuce minti 10 ba.
Na yarda.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da
Ga ni na dawo. Na zauna. Wani labari?
Bari ni ma in zauna.
kuɗi, mata
Wani labari ke so ki gaya min ne mai muhimmanci haka? Gaya min ina saurara. Gashi dai na dawo na zauna.
Shikenan. Wai labari nake so ki gaya mun haka, ba ni isha ina ji.
Haba Alhaji, me ka ga laifina? Dan mace ta ce tana so ta yi fira da mijinta, abin ƙaunarta, abin alfahari a gare ta, kuma sannan kuma yadda nake ririta ka kamar ɗanyen gwal. Ai ni ban ga aibuna ba, duk kuma wanda ya gani ba zai ga aibuna ba ko? Ashe dai kana so mai fira. To in dai waɗannan kalaman ne da suke faranta ma rai, to yanzu kwa za ka ji saukarsu kamar ruwan sama lokacin marka-marka.
Hajiya kenan. To ai duk daɗayen kalmomin da zaki gaya mun ba za su wuce minti 20 ba. Domin hakika bacci nake ji. Ina son ji in kwanta da wuri saboda ina da sammako a gabana.
To yanzu abin da za a yi, ka jira ni minti 2, zan hau sama in dawo. Sai mu samu koda minti 10 ne.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Haba Hajiya.
Kan ya ce ka.
Ai zan yi shiru Hajiya. Wannan shi ne mummunan abin da nake nufi. Abin da nake ta fargaba kenan gashi ya zo sai ya faru. Na gaya miki kar mu a nan, kar mu a nan. Ga abin da
Alhaji ya shammace ni, ya shammace ni, ban san haka ba. Gashi ya rukusa mu da lissafi. Don Allah ka kwantar da hankalinka. Kaga har yanzu bai san cewa akwai wani mutum a gidan nan ba.
Haba Hajiya. Wannan irin kwantar da hankali. Me kike nufi zai faru da ni idan bawan Allah ne ya kama ni a gidan nan? Za a kama ni a matsayin kwarto kuma kin san abin da zai faru da ni Hajiya. Ya za ki ce in kwantar da hankali na? Babu wani kwantar da hankali. Kin jefa ni cikin uku Hajiya. Yanzu shi kenan. Kwashe tsawon shekaru na rayuwa a cikin kurkuku. Da har asirin mai tona ne. Ya kin jefa ni cikin bala'i wallahi. Ina zaman zamana.
A'a, me yasa za ka yi wa kanka baki? Yanzu fa na shigo nan ne da niyyar cewa zan canja kayan jikina. Yanzu ka kwantar da hankalinka. Idan na ja shi falon ƙasa, sai ka san yadda kai ka fita daga cikin gidan nan.
Hajiya a gaskiya. Yanzu yana kasa ne?
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kwamishinan police ya gida. Eh, ina da labarin za a yi sabuwar kwamishinan 'yan sanda. Wallahi lafiya lau. Eh, akwai police station nan kusa da ni. To shikenan ba damuwa. Insha Allah zan yi haka. Kuma do Allah in akwai wani abu da ake so mu taimaka do Allah ya yi mana magana. Yauwa, na gode. Na gode kwamishinan 'yan sanda.
Alhaji, da wa kake magana?
Kwamishinan 'yan sanda ne.
Lafiya?
Sabon kwamishinan 'yan sanda ne. Yana gabatar min da kanshi ko da akwai wani taimako da nake nema na 'yan sanda.
A'a, to Alhaji me ya kawo magana polis a cikin wannan daren?
Kash, ba haka ake nufi. Abin Allah ya kiyaye, ko da ana nema zai taso ana nema sai ya turo mu. Abin Allah ya kiyaye ba ma fata. Amma tun da zafa nake so in miki magana ko na fita min kyau kamar kin san zan dawo.
To Alhaji gudunmawa mu. Mu yanzu ba ma buƙatar wani 'yan sanda a wannan daren ko? A'a, ba wani abu ne ya faru ba kuma wani abu ne yake shirin faruwa. Ya za a yi magana 'yan sanda cikin daren nan?
Anya baki kama bakin na rasa jirgi ba kuwa.
Ya zan ma baki bayan na riga na san wannan tafiyar da za ka yi mai muhimmanci ne. Ai ba zan ma baki ka dawo ba ko?
Mu je a wasan
Gaskiya Alhaji wallahi ni ban gaji da ganin ka ba wallahi gaskiya ina buƙatar gaskiya mu zauna mu yi fira ko da ta minti 10 ce. Haba.
Haba hajiya. Anya baki duba agogo kin gani ba. Karfe 11:30. Kuma bisa al'ada ta ke kin sani ba na tsallake haka ban bacci ba.
Shikenan.
Tun da dai ba za ka min abin da nake.
Haƙuri zaki. Dubi idanuwa da kyau nake buɗe su. Good night.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Me yasa ka zaɓi shugaban ɗaki?
Amma Hajiya, idan ban yi dabarar ma shigowa ban ɗakin ba, ina kike? Ni dai na tabbata yau dole asirin mu sai ya tono, wallahi asirin mu ya tono. Da kunne na fa naji yana magana da kwamishinan 'yan sanda, Hajiya. Ya ke so in
Ka kwantar da hankalinka. Ba nan ya kamata ka ɓoye ba. Domin Alhaji idan yana buƙatar shiga banɗaki sai iya shigowa ya kanka.
Tun farko sai da na gaya miki mu je gurin da muka saba yin harkar nan, mu je, kika ci kika dage sai mu zo gidan nan, ga abin da kika ja mana Hajiya. Yanzu ban san yadda zan sa kaina ba.
Dakata Abdul, ni ba wannan maganar nake buƙata ba. Kawai ni yanzu mafita muke nema. Mu lalubo hanyar da za mu samu mafita kawai shine.
Dakata Hajiya, ta kike ganin za mu lalubo mafita a wannan matsanancin lokacin? Ganin asirin mu ya tonu kawai.
Kaga akwai mafita. Cikin sel shi ya kamata in ajiye ka. Domin hankalin Alhaji kwata-kwata ba zai kai wurin ba.
Eh, sef kuma Hajiya? Kina ganin shiga sef ɗin shine maslaha?
Tabbas na fi ka sanin abin da kai baka sani ba, shi yasa na faɗa haka.
Kina Hajiya, mu je sef ɗin, mu je.
Mata da kuɗi, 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 mata da kuɗi.
Ya za ki shigo ki bani a wasu ki?
Alhaji, yi haƙuri. Ina nan wai ina neman ma rigar baccin ka ne.
Yanzu duk tsawon lokacin kika ɓata ɗauko min rigar bacci ne kawai.
Ka haƙuri, ina ɗan jejjera wasu kayayyakin ne Alhaji.
Yanzu bari in ɗauko.
A, tsaya mana. Abba my sweetheart, Abba. Ina matarka kuma in sa ka wahalar ɗauko kaya, Abba my sweet.
Ina shigo ba ni da shi kenan, ɗauko, ni ba na shiga ban ɗaki.
To.
Wallahi ban san me yasa ne taron ya fita daga raina kwata-kwata.
Tun fa jiya na ji kana faɗa muhimmancin wannan taron. Shi yasa na matsanta ma lalle lalle ka je ko?
Shikenan, tun da ke matsa bari in tafi.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye, kuma direba na can na jiran ka, kaga ku yi hanzari.
Wandai.
Kar ku rasa jirgi.
Rasa na nawa? Na rasa jirgin farko, sai zan jira na biyu bai tashi 11. To sai mai waya.
To Allah ya kiyaye. Sai ka da Allah ya tsare. Sani, Allah fa ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri da asiri ya rufe.
Kai, tun da nake Hajiya, wallahi Hajiya ban taɓa shan wahala irin wannan karan. Kai. Wallahi azabar da na sha a cikin sef ɗin na Hajiya, sai dai a cikin kabari ne mutum zai haɗu da irinta. Kuma ba wanda zai tabbatar da hakan sai ni da na kwashe awanni 8 ina ciki.
Kai ka fiye raki. To daɗin da ka sha da fa, me yasa baka yi kowa ba?
Sai yanzu da ka sha wahala. Ha.
Yanzu dai ina mijin naki yake?
Ya tafi.
Zan zo in tafi.
A'a, ka ga tsaya. Ya kamata ka je mu je dining table kai breakfast tukunna sai ka wuce ko?
Ni azumi nake yi ma, dan azumi na ɗauka.
Azumi. Wane irin azumi? Baka yi ba fa sahur fa.
Haba Hajiya, ɗore na ɗauka, wani irin breakfast kuma Hajiya, mutum ya shiga irin wannan bala'in kuma ɗore na ɗauka. Baya nan ko?
Ya tafi na gaya ma.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Shege, har yanzu baki bacci ba?
Kin san ke ma ba zan iya bacci ba sai na ji yadda zakara tsakanin gidan.
Ke, yanzu ma fa da shi muka gama chatting. Ke dai bari, kayan ya haɗu. Haɗuwa iya haɗuwa ƙawata.
An ba ni labarin abin da ya faru bayan ya ɗauke ki a motar sa.
Ke dai bari. Ai lokacin da ya juya akalan motansa muka tafi. Ba mu tsaya a ko'ina ba sai a wani ɓoyayyen hotel.
Ina jin ki. To fa kin ji abin da ya faru.
Da muka tashi bai ajiye ni a ko'ina ba sai a saman gidanmu.
Ni ba na son fa ka je ka kai ni inda za a gani magana ya koma gidanmu, gaskiya za a yi min faɗa. Ba na son ka kai ni wajen 'yan sa ido.
Waye ya gaya miki zan kai ki wajen da wani zai gani? Ai ba kowane ƙaramin ƙwaro ba ne ya isa je inda za mu je yanzu. Sai mu manyan ƙwari wanda muka cika muka tumbatsa. Kin fahimta?
Kenan, amma dai me
To an gama, bari ki gani. Kenan ai sai ki sauri ki shirya domin na gama shirya. Babu ne a ƙara gaida kakata.
Ke da wa kike waya cikin tsawon daren nan, yanzu sama da ƙarfe 11?
Wallahi Umma, ba wata bace, ƙawata ce na kira ta sai take gaya min wai gobe muna da text a makaranta.
Me yasa baki mata wayar tun da wuri ba? Sai da dare yayi. Saboda Abba ki zai zo ya kama faɗa.
Wallahi ina da trying ɗinta ban same ta ba ne, sai yanzu na same ta.
To dai yanzu kowace irin waya zaki ki bar ta sai gobe da safe. Kin san Abba ki yana nan a ciki kuma ya hana ki yin kowace waya da daddare. Yanzu dai tashi mu shiga ciki ki je ki kwanta. To taso mu je ki je ki kwanta. Taso, taso. A je a huta ko? Duk wata waya kuma sai gobe.
Ai ke baki san me ya faru jiya ba. Ba muna cikin waya ba kawai sai ga Hajiya ta.
Haba, shi yasa na jikin kase wayar kuma ba sallama.
Allah ma ya taimaka. Allah ma ya taimaka ai bata ji ma me nake cewa ba.
Ni lokacin da na ji ta ce miki, "Ramatu, me kike da daren?" Ah, sai na ji kamar momi ce. Kin ga yadda na firgita a wurin.
Allah ya taimake.
Kai, wa'annan tsohi ni ba ta biye saba ba sa bacci da wuri. Ni sai na riƙa ba ta ma maganin bacci tana bacci da wuri. Duk tana sa min ido so. Ramatu, baki ƙarasa bani labarin ba.
To ai babu abin da ban gaya miki ba. Sai maganan kuɗin da ya bani.
Ah, ba kuɗin da ya baki ba. Rafa 1000 inda ya baki, yanzu me kika shirya ki yi da su?
Wallahi kuɗin ma suna nan a ajiye a ɗaki. Ko taɓa su ban ba saboda sun yi yawa, ban san yadda zan yi da su ba.
Ba sabon ba, ɗan ƙauye yayi agogo. Miye ₦100,000 abinda bai wuce ba ma in je in yi show da shi ko kuma in yi wani abu da shi. Miye 100,000, Allah na tuba.
To ai ke kya ce haka. Ke da kika saba riƙe su, amma fa ni wannan shine karo na farko da na fara riƙe ₦100,000 nawa na kaina.
Kin san yadda zaki da kuɗin? Ki kasa shi kashi uku. Ki ɗauki ɗaya, ki ba Hajiya ɗaya. Idan ta tambaye ki waye baki kuɗin nan, ki ce kawai wani saurayin ki ne ya baki.
Amma me yasa yake ganin wannan a matsayin dabara?
Ke, kuɗi sun wuce hakan wallahi. Da gudu Hajiya za ta karɓa kuma wallahi sai ta rufa miki asiri. Kuɗi ai kuɗin abin so ne.
Mata da kuɗi.
Ba ki ji ba abin da aka ce ba, mata da kuɗi.
Tunda kana gari ko yau ko gobe, duk lokacin da kake buƙatan ganna, tunda ni na san kana gari.
Amma kina ganin hakan zai yiwu?
Zai yi mana.
Mu yi magana fa.
Na shiga uku. Ga nan Abba na.
Ki jira ni in shiga huɗu sai mu daidaita. To yanzu nan wajen menene muka aikata wanda ba daidai ba?
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Me na faɗa miki? Na faɗa miki da ba zai miki faɗa ba, yanzu ba gashi ya gama ba kuma ya wuce.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Hajiya Habiba! Hajiya! Hajiya Habiba!
Malam, na ji kana ta kwala min kira kamar ba lafiya.
Wani mutum ne na ga ya kawo mata a motansa yanzu.
Malam, ni da nake cikin gida? Ya zan sani malam? Ni ban sani ba ko waye. Sai dai kuma koma waye. Na san ba mai mugun hali ne ba.
Kar ki gaya min magana. Shi mai mugun halin wani kama yake da shi a fuskansa balle a gane? Kin ga, kada ki saki kuma kada a yarda a karya min tsari da dokokin gidana. Abin da na tsara nan na gaya maki haka za a tafiyar mu. Ban yarda ba.
Eh, amma malam, kai mata a hankali, ba wai cikin faɗa ba ne.
Za ta shigo ta same ni.
Kaga, bara in sauka in tafi gida.
To ya za a yi ki shiga gida bayan ba mu gama tantance maganar mu ba?
Ma yi ta a waya.
Allah ko? Love you. Ina kallon.
Malam, amma dan Allah kai mata a hankali.
Na ce za ta zo ta same ni.
Shine nace kai mata a hankali.
Wa alaikum. Ki Rahama. Ke da waye? Na ga ya sauke ki a cikin mota yanzu. Ke da waye kuka sauka a mota? Na ce miki washi.
Ɗan makarantar mu ne ya zo ya sauke na.
O, yaron makarantar naku ne ya ɗauko ya kawo ki har gidana a cikin mota?
Ba malam. Irin wannan daka mata tsada da kake sai ka firgita ta. Su fa ƴaƴa yanzu a hankali ake bin. Kuma duk faɗan nan ba shine ba yanzu. Kuma ni dai na san wannan dai da ya kawo ta malam. Saurayinta ne. Kin ga shiga daga ciki. Shiga. Shiga ciki.
Ba su fahimci junan nasu ba ne. Shine har zai ɗauko ta daga makarantarsu ya kawo ta gidana a motar shi. Har kuma ke mishi izinin ya shigo nan cikin gidan. Oh, saurayinta ne. Ya aka yi ni ban san shi ba? Kuma yaushe ya turo magabatansa har na ba shi izinin tsayuwa da ita?
Yanzu malam, dukkan samarin ƴaƴan nan duk sai ka san su? Kuma ai magana magabata bai taso ba. Sai sun fahimci junansu sannan magana magabata zai biyo baya.
Oh, yanzu ba su fahimci junan nasu ba ne har zai ɗauko ta daga makarantansu ta shigo motansa ya zo gidana, sannan kuma har ki mishi izinin ya rinka shigowa cikin gidan nan yana tsaya da ita ba tare da na sani ba. Zan yi magana.
Wallahi malam, san lokacin da zai zubar da wannan gargajiyar tashi ba wallahi.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Kaga, bara in saukan tafi gida.
To ya za a yi ki shiga gida bayan ba mu gama tantance maganar mu ba?
Ma yi ta a waya.
Allah ko? Love you. Ina kallon
Malam, amma dan Allah kai mata a hankali.
Na ce za ta zo ta same ni.
Shine nace kai mata a hankali.
Wa alaikum. Ke Rahama. Ke da waye? Na ga ya sauke ki a cikin mota yanzu. Ke da waye kuka sauka a mota? Na ce miki washi.
Ɗan makarantar mu ne ya zo ya sauke na.
O, yaron makarantar naku ne ya ɗauko ya kawo ki har gidana a cikin mota?
Ba malam. Irin wannan daka mata tsawa da kake sai ka firgita ta. Su fa ƴaƴa yanzu a hankali ake bin. Kuma duk faɗan nan ba shine ba yanzu. Kuma ni dai na san wannan dai da ya kawo ta malam. Saurayinta ne. Kin ga shiga daga ciki. Shiga. Shiga ciki.
Ba su fahimci junan nasu ba ne. Shine har zai ɗauko ta daga makarantarsu ya kawo ta gidana a motar shi. Har kuma ki mishi izinin ya shigo nan cikin gidan. Oh, saurayinta ne. Ya aka yi ni ban san shi ba? Kuma yaushe ya turo magabatansa har na ba shi izinin tsayuwa da ita?
Yanzu malam, dukkan samarin ƴaƴan nan duk sai ka san su? Kuma ai magana magabata bai taso ba. Sai sun fahimci junansu sannan magana magabata zai biyo baya.
Oh, yanzu ba su fahimci junan nasu ba ne har zai ɗauko ta daga makarantarsu ta shigo motansa ya zo gidana, sannan kuma har ki mishi izinin ya rinka shigowa cikin gidan nan yana tsaya da ita ba tare da na sani ba. Zan yi magana.
Wallahi malam, san lokacin da zai zubar da wannan gargajiyar tashi ba wallahi.
Amma fa kin so ki tafka babban kuskure da kika kawo saurayinki cikin gida. Ko kaɗan, tunda nake mu'amala na da samari a waje, ban taɓa gigicin kawo su cikin gida ba. Kama musu hotel nake yi a waje.
Ai ke kin sani ƙawata, kafin na auri Alhaji. Ni hotel ba a bakin komai na ɗauke shi ba, domin ku ba inda ban sa ƙafata ba a hotel hotel. Amma bayan aure na sai na canja tunanina na zuwa hotel. Kin riga kin san mijina ficaccen ɗan siyasa ne, ba wanda bai san shi ba a garin nan. Kuma ni kaina in na je za a iya gane ni.
Wallahi karki soma kuma karki sake. Kada ki yarda. Ai samari sai hotel, gida kuwa Sai babban goro.
Tabbas wannan dabara ce ta ɓadda sawu. Amma ni ina da dabarar da tafi wannan.
Mata da kuɗi.
Samari na kama musu gida nake. Idan ina da buƙatar shaƙatawa, nakan tafi can tare da su in sakata in wala abina.
Bintu kenan. Lalle kin zama sabuwa a cikin wannan harkar. Lalle na yadda aure ya so mu sauya tunaninki. Mata da yawa suna sanya liƙaf saboda tsoron Allah, amma ki sani wasu da yawa suna sanyawa ne saboda ɓadda sawu. A lokacin da na sanya liƙaf, kada ki taɓa tunanin na sanya ne kamar yadda sauran mata suke sawa. Ko kaɗan, na sanya ne saboda idan na ratsa hotel babu wanda zai iya gani na ya gane ni.
Idan ina da buƙatar shaƙatawa, nakan tafi can tare da su in sakata in wala abina.
Haka ne, to amma me ya hana ki kama ma wannan ɗan sulan naki gidan kamar yadda kika ce?
Zan kama masa cikin satin nan domin ina jin daɗin mu'amala ta da shi. Ganin shi za ki san cewa ban zaɓen tumun da.
Dan Allah.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata.
Awal, ka san me nake tunani kuwa?
Ina, sai ka faɗa dai tukun.
Ya kamata a ce fa mun leƙa ƙasashen nan na Turai, ka kwana biyu ba mu shiga ba.
Ya yi kyau. Ya kamata gaskiya mu fara neman biza tun daga wannan satin. Amma kana ganin kai a tunaninka wani ƙasa za mu je?
Ina tunanin Paris ya kamata mu je. Kuma daɗin daɗawa da 'yan tsayakin ne ya kamata mu tafi.
Ban fahimce ka ba. Ba dai la Ramatu da Layyatu ba?
Da su ya kamata mu tafi mana, ƙannenmu ne. Ai ba ƙannenmu ba ne, kuma abin da muka mu wa'ancan ai su ma dole mu musu, ko ba gaskiya ba ne?
Shi kenan. Yanzu kake ka ce min dai za mu wa abun da muka wa 'yan matan nan na baya kenan.
A ƙannenmu ne? Ai ba su da wani amfani wanda ya wuce kawai mu musu abin da muka ma sauran 'yan matan. Koya?
To shikenan. Hakan ma yayi.
Baka ce kuma. Kaga baka cin abu.
Ya mutu.
Me yasa kike tunanin hakan ba zai yi ba? Wannan shine daman ki ta farko, wannan shine ta ƙarshe. Da zaki samu ke ma ki je ki ga duniya, duniya ta gani. Kin gane abin da nake nufi?
Ba za ki taɓa fahimta ba ne. Yanzu ta yaya zan fuskanci gidanmu da irin wannan magana?
Yasa nake jin daɗin rayuwata. Nake abin da nake so, nake abin da na ga dama. Da a hostel nake zamne, iyayena kuma suna can ba san abin da nake yi ba. Haka ina baki shawara in kin yarda, in kin ɗauka kuma.
Babu wata dabara da ya rage. Kin san wani tafiya Abujan da zami? Ƙaryan bikin ƙawanai saura kaɗan a kama ni. Don haka ina ga yanzu babu yadda za a yi kuma in ƙara wani dogaro da wata bikin ƙawa.
Shi yasa idan zan yi tafiya na kwashe wata ɗaya, babu wanda ya sani a gidanmu na yi wannan tafiya ko kun ban yi ba. Ke yanzu abin da zan tambaye ki shine, yanzu ta yaya kike ganin za ki iya samu har ki yi wannan tafiyar? Haka ne, zai fi kyau yanzu mu kira su mu tambaye su saboda mu ji su ma ta bakin su yaya za mu yi. Ki gane wannan tafiyar ya za a yi ke ki samu ki yi wannan tafiyar. Kin gane abin da nake nufi?
Yawwa, buga masa waya yanzu yanzun nan.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci.
To wai ya ka ga gidan nawa?
Abdul, gida ai ya yi kyau domin ga ababen more rayuwa nan a ciki. Amma gaskiya kai ƙoƙari kai kwance-kwance ka kwantar da matan nan.
To ai yanzu ban gane abin da kake nufi ba. Kuma ka san yanayin matsayina a gurin matan nan, kuma ka san irin abubuwan da muke aikatawa da ita. To yadda za a yi in kwantar da ita ne ban gane me kake nufi ba.
Ah, to bari in gaya ma. Wato mata irin waɗannan ba ababen yadda ba ne. Suna mai da samari kamar riga, su cire wannan su sa wannan. Ka yi ƙoƙari zamanka da ita ya zama ya amfanar maka da wani abu. Domin Wallahi yadda ta kawo ka cikin gidan nan, tana hango wani wanda ya fi ka maiƙo, za ta cire ka daga ciki ta kawo shi, a ƙarshe ka tashi a zero.
Amma fa wannan tunanin naka yayi. To amma wani hanzari ba gudu ba. Wace hanya kake ganin zan bullo mata ta bani kuɗaɗen da kake cewa in nema a hannunta?
To bari ka ji. Wato irin wayannan matan akwai kuɗaɗe a hannunsu masu kauri, domin mazansu sun ba su kowace irin dama.
Na. Ƙwarai kuwa.
Abin da za ka yi, ka nuna mata cewa za ka fara wani kasuwanci, kana buƙatar wasu kuɗi masu kauri. Ta haka za ka samu ka kafa kanka.
Wannan haka yake abokina. Wato da na ɗauka ƙwaƙwalwarka ba ta ja, ashe tana ja. Kusan ta fi tawa ja ma. In Allah ya yarda ni ko muna haɗuwa da ita zan bijiro mata da wannan zancen.
Ai ƙwaƙwalwa ba ta ja in aka yi maganar kuɗi. Ai dole ta ja. Maganar kuɗi ai ta kuɗi.
To Allah ya bullo mana da shi.
Ya na ga hankalinki a tashe, lafiya?
Wallahi magana da tafiyan nan ce ta rasa yadda za ta yi ta kai ma 'yan gidansu maganar nan.
Ni ma sai da na yi tunanin haka, amma sai da na yi ƙoƙari na samo mana mafita wadda za ta ba da damar da za a yi tafiyan nan a cikin sauƙi.
Kai yanzu wani mafita ka samu?
To, banda abinki, menene amfanin karatunki? Da karatunki za ki yi amfani mu samu mafitar da za ki tafiya.
Ban gane abin da kake cewa ba.
Abin da nake nufi shine kin sani a jami'a kina karanta geography ne, ko ba haka ba ne? To kawai abin da za ki kawai zuwa gida za ki ki faɗa za ku je excursion. Kuma wannan excursion ɗin da za a school ɗin ku ya zama dole dole kowane ɗalibi sai ya je. Kin ga kawai idan suka yadda shi kenan, kawai sai dai mu ɗaga.
Amma ka san me matsala ɗaya ne ko? Ai ƴan level ɗinmu ba sa zuwa excursion. Kana ganin idan suka zo suka gane ya za a yi?
To baby, banda abinki, ai iyayenki tsofaffi ne. Bayan haka ma ai sai wanda yake cikin makarantar shi ne san ɗan level ɗin da yake zuwa excursion da ɗan level ɗin da baya zuwa. Saboda haka ki manta kawai, ki jarraba wannan abun. Ni na tabbatar miki zai yi amfani.
To ai kaga kar su zo ne kuma su gane kuma su.
Ba wani ganewar da za su.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Sha min kai.
Ba Hajiya Bintu. Miliyan 1 ai ba wani kuɗi ba ne a wurinki. Da har za ki tsaya kina ja masa rai.
Tabbas Hajiya, miliyan 1 ba a bakin komai take a wurina ba. To abun tambaya shine, me Abdul zai yi da miliyan 1?
To, kin san akwai 'yan harkoki da mutane suke yi, kuma ni ma ina so in yi, to jari ne bani da shi. Amma hakika idan ta amince ta bani miliyan 1n nan, nan ba da daɗewa ba zan dawo mata da su, ba wai kyauta daman za ta bani.
To kin ji Hajiya Bintu. Ina fatan kin fahimce shi.
Shikenan, zan ara ma miliyan 1.5. Amma da sharaɗin cewa ba za ka nemi mata da kuɗin ba.
Me ya kawo wannan maganan kuma?
Hajiya, sanin hali ya fi sanin kama.
Ke dai ki tura wannan batun gefe. Tunda ke kin yi niyan bashi, ki bashi kawai zuciyanki ɗaya ba tare da gindaya masa wani sharaɗi ba.
Shikenan, zan ba shi cek ya je banki.
Hajiya Binta da kake gani bata auri mijinta don soyayya ba, sai don kawai don kuɗinsa ta ji daɗi. Haka ni ma ba don soyayya na auri mijina ba, don kuɗinsa na aure sa. Shi yasa zuciyoyinmu ba za su taɓa rabuwa da tunanin samari a waje ba, musamman ma irin ku. Kada ka ga laifinmu, kamata ya yi ka ga laifin mazajenmu. Suka aure mu, suka aje mu a cikin gida, amma ba sa ba mu hakkinmu, kuma sun samo mana abubuwan more rayuwa da kayan alatu. Kaga kenan muna buƙatar su a kusa da mu, amma sai suka yi watsi da wannan daman. Kaga dole kuwa mu nemi maza a waje. Ya ka gani? Za ka yarda mu yi mu'amala tare da kai? Za ka samu kuɗi masu yawa a gurina. Kuɗi, ina da kuɗi masu yawa wanda ma ban ma san iya adadinsu ba.
Hajiya, ina ganin ba wanda zai ki wannan tayin naki, sai kuma kasungumin mahaukaci wanda bai san abin da yake ma ciwo ba.
Ka yi farar dabara, domin na zaci za ka tsaya wajen Hajiya Bintu ne kawai.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Wa alaikum salam.
Ina yini Umma? Na yi.
Ina gajiya.
Ana ta aiki kenan.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya makaranta?
Lafiya lau.
Allah ya taimaka.
Dama Jamil ne wanda ya miki magana. Shi ne ya zo ya ce min zai gaishe ki. Sai in ce to bara in gaya miki kafin in shigo da shi.
A'a. Me yasa kika bar shi a waje? Dan Allah ce masa ya shigo. Shigo min da shi. Muna ta ganin abin alheri. An gode, Allah saka da alheri.
Babu komai Hajiya, dama cewa ne bari in zo in gaishe ki.
Na gode. Allah ya albarka, Allah ya kai ka gida lafiya.
To Hajiya, za mu wuce. Bari in koma Hajiya, ga wannan ɗan sai mulki wa yara.
To an gode. Baka gajiya da ɗawainiya. Ya saka da alheri.
Sai an jima.
To sai an jima, Allah kai ka gida lafiya. Ki fa mishi godiya.
Wani yaro ne na ga ya fita gidan nan tare da shi da Rahmat?
Yaron nan ne wanda kake yawan faɗa a kan shi. Shi ne ya zo wurin Rahama gaishe mu. Kuma yaron nan yana da alheri. Malam, ka gama abin da ya zo mana da shi.
Mata da kuɗi.
Ban san abin da ya sa akasarin ku, mafi yawan ku mata, hankalinku yana kan kuɗi, ba ku tunanin abin da kuɗin zai jawo muku. Kuma akasari kuɗin nan shi yake kai ga mutane ga hallaka. Ban san dalili ba, amma kada ki manta, a bakin ki na fara jin karin maganan Bahaushe na ƙuda garin kuɗi akan mutu.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Baki faɗa min yadda kuka yi da su Hajiya a gida ba akan batun maganar excursion.
Wallahi da na je gida ban ma taɓa tsammanin haka ba. Don Hajiya ce min daidai in dage don zan iya rasa maki a kowane lokaci.
Yawwa baby na, har kin sa na ji daɗi. Kin san duk iyaye na gari suna girmama maganar karatu. Ni na san zai wahala a ce an samu matsala.
Kaman ka sani, wai yaushe ne tafiyan ma?
Dama so nake na samu tabbaci daga gare ki, kuma gashi na samu. Yanzu abin yi kawai shikenan, gobe za mu fara shirye-shiryen miki passport, daga nan sai mu nemi visa, mu sai ticket, sai mu haura.
Tabɗi, ka ce nan da sati 2 ma za mu tafi.
Mata da kuɗi.
Kwarai kuwa, wa ya gara mata a Turai? Hoda.
Mata da kuɗi.
Wa ya gani na lula, wa ya gani a cikin Turai, ai sai abin kallo.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Ai ko wallahi ba na gida. Na tafi bikin wata ƙawata. Gashi kuma ba zan dawo da wuri ba.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ki yi haƙuri, ba ga kiran ki ba ne. Ta iya yiwuwa lokacin da kike kira wayar tana cikin jaka.
Kin san mu mata sai a hankali.
Dawo sai bayan magariba.
To, ko zan dawo ina ganin sai bayan magariba.
Mata da kuɗi, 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 mata da kuɗi.
To Abdul, ni zan wuce, amma ina ganin gobe zan neme ka.
No. Ina buƙatar ki gaskiya, ya kamata ki nema.
Munafuka algunguma. Dama ci min amana kika so ki shine na miki waya kika ce min kina gidan biki?
Ke Hajiya Bintu, wani gari ne ba bana ba, kuma wani dare ne jemage bai gani ba?
To me ya kaki gidan Abdul? Kuma me ya haɗa ki da shi?
Abin da ya haɗa ki da Abdul, ni ma shi ya haɗa ni da shi. Kuma abin da ya kawo ki, ni ma shi ya kawo ni.
Za ki gane baki ci amana ta ba idan na koya miki hankali yanzu.
Mata da kuɗi, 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 mata da kuɗi.
Hello?
Mata da kuɗi.
Abin da nake so in gaya miki, dole ne fa ku rabu da Abdul. Domin bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Dakata Bintu. Ko kina tunanin abin da kika faɗa shi zai sa na rabu da Abdul?
Eh? Me kika ce?
To ina mai tabbatar miki da cewa idan ma har kina tunanin haka ne, kina yaudaran kanki ne.
Eh mana, dole ne mana ku rabu. Ai ba irin hannunki ba ne ba. In kuma kin ki, to duk abin da ya same ki kake kuka da kowa.
Ƙarya kike yi Bintu. Babu abin da cika bakinki zai ji. Wani dare ne jemage bai gani ba. Mu zuba ni da ke, shege ka fasa.
Ki saurari abin da zai faru gare ki.
Sani ba, ban taɓa sani ba, baki waye ba wallahi tallahi sai a yanzu. Kin dogara da mafarki. Eh? Mafarki an ce miki gaskiya ne? Shi kenan na yi mafarki na tashi ya zama gaskiya. Saboda an ce miki mafarki ya gaskiya ne idan mutum.
Lauratu, ina za ki?
Ni ba zan iya zama da ke ba saboda ke har yanzu kina nan kina biye ma gargajiya sai ki ta yi.
Lawatu! Lawatu!
Haba Hajiya, me ya ɗauke miki hankali har kike tunanin aikata kisan kai? Yanzu me kike nufi zai faru inda ban zo na ƙwace wuƙar daga gare ki ba sai ki kashe ta kenan? Kai ciwo da wannan abin da kike ƙoƙarin aikatawa.
Dakata Abdul. In ma menene ai kai ne ka ba wannan maciya amana ƙofa ko har ta ci zarafina. Ai gwara kashe ta in ya so ni ma a jefa ni a rijiya mai gaba da
Komai da komai ma menene ne bai kamata a ce kin yi ƙoƙarin aikata kisan kai ba Hajiya. Gaskiya.
In dai akan wannan abin ne, zan yi abin da ya fi abin da zan aikata. Kuma daga yau kar ka kuskura ka kawo min kowace shegiya cikin gida.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Fiye da awa ɗaya Muna jiran yaran nan amma har yanzu su ƙaraso ba.
Kar ka damu, ina tunanin wani abu ne ya tsayar da su, amma yanzu yanzun nan za ka gansu ko?
Saura iris. Ramatu ce ta fasa tafiyar nan. Wai ta fasa yin tafiyar nan. Da ƙyar da ƙyar ta shawo mana kanta.
Ai da kwa ta ruguza mana lissafi, ka ga na riga na yi visa har na sai tiket.
To abin da ya kamata, kana ji ko? Tafiyar nan mu dawo da ita kusa saboda mu samu mu ci mabar garin nan. Kas tana shawara.
Ai kai na ga sai tsoro kake ji, tsoron me kake ji ne? Bayan kai ka riga ka san matan nan suna da bala'in kwaɗayi. Mahaifiyar Ramatu fa kullum sai ta min addu'a, amma da ta san me zai faru da ‘yarta ɗan kwanaki kaɗan masu zuwa, wallahi da yanzu tana can tana kuka.
Ki yi ki mai da hankali ki tafi, kar su tafi su baki. Kin ji ko?
To.
Allah ya kai ki lafiya. A kula. Kin ji ko? Ki tafi, sun shirya, kar su tafi. Ni ba na fi son su tafi su baki a baya.
To umma.
Allah kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya kai ku lafiya.
A Hajiya.
Na'am.
Ina kuma na ga za ta tafi.
Malam, so nawa zan gaya maka cewa yarinyar nan za su yi tafiya?
Kika gaya min me?
Na ce maka za su yi tafiya, za su je maganan abun makarantansu. Sai da na gaya maka.
Da kika gaya man na ce maki me ni kuma? Na ce maki eh ko a'a?
Mata da kuɗi.
Kai fa kake cewa in za su yi abu a makarantarsu ta barbari ana barinta a baya malam. Kai fa kake gaya min.
To yanzu na fahimce ki. Yanzu na fahimci ke ne Alhaji Sanin, ni ne ke. To idan ke za ki bata izini ta yi tafiya in gani.
Rama, je ki. Je ki, kar su tafi su baki. Kin ga je ki, ni na shawo kansa, je ki kawai. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kiyaye. A da lafiya. Bye bye.
Kai, ‘yan mata a gari.
Yanzu kuma ina muka hara?
Ai daga nan ina ga maki sai Abuja. Kuma muna zuwa Abuja za mu hau jirgi sai Turai.
Kai baka san wani abu ba.
Ina jin ka.
Yanzu haka a gidansu suna can sun musu taku, suna tunanin ma yanzu mun wuce Gombe ko? Baby baby, ke a na ga ba kya dariya ne, me sunanki?
Wallahi kawai ɗan tunani kawai nake.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ramatu, wannan wani irin ɗan iskan hotuna. Rufe min baki! Ke ne nan tsakanin maza daga ɗan kamfai sai rigar mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama iskanci kika je yi?
Hajiya, yaya shauƙin haka a cikin gida? Ina cikin lazimin duk yake yi. Me wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga wannan ba komai ba ne. There's nothing wrong on this. Amma fa fayu. Domin duk wannan abin da ta yi, ni na kaman kaɗan ne. Dan turban da kika saya ne kika ɗora ta akai, kuma kika ce ta yi. To me nake na damuwa? Kin yi daidai. Wallahi ba kika komai ba. Kaɗan ma kika gani. Allah shi taimaka.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Amma ke cuci kanki.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Wa yake buga ƙofa?
Kana iya buɗe haka gani ko waye.
Wallahi Hajiya ce na. Wannan zuwa.
Kai da wace shegiyar ne a cikin ɗaki?
Ni ɗaya ne a ciki Hajiya, me kika gani?
Amma ne ta ƙwanƙwasa ma ƙofa kake buɗewa?
Ya gyangyaɗi nake lokacin sai daga baya na ji wannan. Bismillah zauna, bari in ɗan kawo miki wani abu.
Ba zan zauna ba, ciki zan shiga.
Ki ɗan zauna mana.
Matsa min shiga ciki.
Hajiya.
Hakika Abdul, ka tafka babban kuskure da ka kauce a umarnina.
Wallahi Hajiya an ɗan dai samu kuskure ne wallahi, amma ba halina ba ne, dan Allah ki haƙuri.
Kar ka sake ka bani haƙuri. Yau za ka gane abin da nake gaya maka. Ka tattara duk kuɗaɗen da na baka ka maido min da su. Sannan kuma ka fita daga cikin gidana. Sannan duk wata alaƙa da take tsakanina da kai na riga na yanke ta.
Hajiya ba za a haka ba, dan Allah ki haƙuri, wallahi kuskure ne. Wallahi kuskure ne, ba zan koma ba, ki haƙuri.
Ke kuma cila kowa. Ai na so a ce babban mace ce ke daidai ni da kin ci ubanki a gidan nan. Banza ya iska.
Hajiya ki haƙuri dan Allah.
Mata da kuɗi. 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 Mata da
Ki yi haƙuri Ramatu.
Mata da kuɗi.
Na'am. Wallahi ban da lafiya. Ni kaɗai na san abin da nake ji a ciki.
Mata da kuɗi.
Ƙanina baya nan.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Wayyo. Wayyo Allah.
Mata da kuɗi.
Yi haƙuri. Duka saurare na na mahaifinki ne. Yau kwana nawa bai dawo garin nan ba. Abin da zai gagara. Zan san yadda zan yi in je a kai ki asibiti. Allah ya baki lafiya. Sannu Ramatu.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Da uku ni kuma wannan wani irin abu ne yake fito min a ciki haka? Hado Jadid.
Ba ni da wani lokacin da za mu yi wata doguwar magana, Ramlatu. Na kira ki ne na gaya miki wani sirrin da baki san shi ba.
Ban gane ba, ka buga min ne saboda ka sanar da ni.
Ina so in gaya miki ne tsawon lokacin da muka ɗauka muna tare da ku, ni da abokina Auwalu, muna tare da wata cuta wato HIV AIDS. Kuma wannan cuta da kike gani mun samu mun same ta ne daga wajen 'yan uwanku mata. Shi ya sa muka yanke shawarar mu ma mu rarraba ga mata.
Ban gane ba, me kake nufi?
Abin da nake nufi shine mu'amalar da muka yi da ku, wato mun sa muku wannan ciwon na HIV AIDS kuma kuna ɗauke da ita. Saboda haka idan kun ga dama kuma za ku iya neman waƴansu samari kuma ku ba su, musamman masu kwaɗayi irin ku. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa daga yanzu ba za ki sake ganina ba, domin a yanzu haka ina hanya zan je in ɗauki abokina Auwalu za mu tafi wani garin saboda mu ci gaba da yaɗa su kamar yadda mu ma aka saka mana. Bye, sweetheart.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Daidai nan wajen za ka tsaya. Yauwa, nan yayi. Yayi, tsaya nan. Jira ni ina zuwa.
Assalamu alaikum. Sanajiya. Ya jikin Ramatu?
Jiki da sauƙi.
Dalla ko za ki ɗan bani aron ko minti 2 ina so zan ɗan yi magana da ita. Sannu ko? Yanzu ina ne ya fi miki ciwo?
Kaina ne yake min ciwo. Da kuma gudawa sai kuma zazzaɓin zazzaɓi.
Ki kwantar da hankalinki Ramatu. Haka dama yanayin rashin lafiya yake. Ramatu, dama ina so zan ɗan miki wasu tambayoyi ne.
To dakta.
Ramatu, kin taɓa yin aure?
Ban taɓa yi ba, amma dakta me ya faru?
Ramatu, duk treatment ɗin da muka yi miki bai ba mu abin da muke so ba. Bai mana daidai ba, shi yasa muka yi miki general test saboda mu samu abin da muke so. Amma ina so ki kwantar da hankalinki. Dukkanin abin da ya faru da bawa haka Ubangiji ya tsara mishi. Ramatu, kuma ina so ki sani rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Ina fatan kin fahimce ni.
Na fahimta dakta.
Ramatu, sakamakon gwajin da muka yi miki ya nuna mana cewa kina ɗauke da ƙwayoyin cutar HIV.
Mata da kuɗi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ki daina kuka Ramatu. Ki yi haƙuri ki daina kuka, ba kuka zaki ba.
Dole ne kuka dakta. Wallahi ta cuce ni, da ta sanadiyar faɗawa da wannan harka. Shi kenan yanzu zan mutu.
Ba za ki mutu ba Ramatu.
Ka tabbata ba zan mutu ba dakta?
Matuƙar za ki bi tsarin da za mu ɗaura ki a kai, za ki ci gaba da rayuwa kamar kowa.
Wallahi ba na so na mutu.
Yanzu zan je ofis saboda akwai marasa lafiya da suke son gani na. Allah ya ƙara sauƙi.
Me ya ce? Me ya ce? Gaya mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gama?
Haji.
Tun ɗazu nake jiran ki. Ki gama faɗa ki sauko ki samu. Kin gama faɗa?
Ke yanzu ba za ki daina kukan nan ba? Kwana kuka, wuni kuka. Ki haƙuri mana. Ya kamata ki daina kukan nan. Wa alaikum assalam.
Ina ne Hajiya?
Ina wuni?
Ya jikin Ramatu?
Jiki alhamdulillah. Sannu. Ki daina, kar in dawo in same ki cikin wannan halin.
Ramatu ya jiki? Ba zan ce miki da sauƙi ba. Saboda ina ganin mutuwa zan yi. Taƙaice miki zance na cutar HIV gare. Ban taɓa yafe miki ba Lauratu. Ina cikin zaman zamana kika jefa ni a cikin wannan harkar. To yanzu ga abin da ya jawo. Ko zan rayu, na san ba zan yi rayuwa mai tsayi ba. Kila ba mutuwa zan yi. Ko da na rayu ba, mutane kuwa na za su dinga.
Ki yi haƙuri Ramatu. Ba ce kaɗai kike ɗauke da wannan cuta ba. Ni ma Jadidi ya tabbatar min da ni ma ina ɗauke da shi. Ya fi mini. Lokacin da na je aka gwada ni, likitoci sun tabbatar min da cewa ni ma ina ɗauke da wannan cuta.
Shi kenan. Ba zan yi aure ba. Ba zan auri wanda nake so ba. Kuma ba zan auri wanda ya dace da ni ba. Kin cuce ni Lauratu.
Haƙuri Ramatu. Dama na zo ne mu yi sallama, ni ma zan koma a garin. Ƙila ba za mu ƙara haɗuwa da ke ba.
Mata da kuɗi.
Ramatu, ki yi haƙuri. Ni ma nan ba da jimawa ba za ki ji mutuwa.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri Alhaji. Dan Allah kamar da Alhaji.
Ka daina bani. Ba kai mun laifin komai ba. An daɗe ana tsagunta mu. An daɗe ana bani labari yadda kike cin amanata. Yadda kike ɗauko samarinki ki kai har cikin gidana. Kan gadon da nake ba. Hatta gidajen da kike zuwa ki kama da kuɗina ki kai samarinki. Na sani. Hajiya, kin ci amanata. Irin kyautata da nake miki da irin faranta miki rai da nake, ban tsammaci wannan a gare ki ba. To bari in shaida miki. Na sa biro na shafe aure da ke tsakanina da ke, kuma sakin da ba za ki ƙara dawowa gare ni ba. Shigo ciki kare da yan uwanka. Kai, zan nuna ma ba irin ma ake cin amana ba.
Kai haƙuri.
Wallahi zai gwammace a ce ka shiga transformer da ruwa a cikinka. Zai gwammace ka tunkari mahaukacin zaki ka rungume shi da kokowa daga ci za ka taɓa ni. Wannan takardar ke da ke da ni da dukkan samarinki sunanmu yana cikin nan. Yau watanni 10 kenan likitoci na sun shaida mun cewa ina ɗauke da ciwon kanjamau. Na gode Allah sauran yan uwana. Na kuma gode Allah sauran iyalina ba sa cikin wannan lissan. Sannan ina so in gaya miki, ki hatara da ƙawarki Muhibbat, domin ita ta kira ni a waya ta sanar duk abin da ke faruwa. Samari, ku ci daɗi lafiya.
Wallahi ka cuce ni wallahi. Wallahi ka tsakani da ni, wallahi kun cuce ni.
Kai kuma me naka? Kai da ba sunanka, bai faɗi sunanka ba.
Ba na cikin takardar.
Ta yaya aka yi kake ciki?
In ka kawo ka gama. Ɗora mun.
Mata da kuɗi. Mata
Abokina, ka Kwantar da hankalinka. Tamu ta riga ta ƙare kuma babu yadda muka iya. Allah ya taimake ni ina da sauran yan kuɗaɗe a gurina. Kaga za su ishe mu mu sayi likkafani, sannan a samu kuɗin da za a raka mu kabari. Saboda haka kwantar da hankalinka.
Mutuwa zan.
To, ba mu da zaɓi ai. Duk wanda aka ce na ɗauke da wannan cuta ai sai a hankali. Sai dai mu ta neman gafarar Ubangiji. Ke kuma Hajiya, zan baki gudunmawar likkafani ki kai wa Muhibba, don ita ma na daɗe, na daɗe ina taya ta kwana a babban gadonta na gida. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina so in yi takaitaccen bayani game da wannan fim, saboda na riga na san cewa wannan fim ɗin yana tare da kwamacala da yawa a cikinsa. To a gaskiya ya kamata a mana kyakkyawan fahimta cewa abin da muke yi a cikin fim ba wai halinmu ba ne, a'a, muna faɗakarwa ne game da masu hali irin wannan, watakila ko da za su gani Allah ya shirye su, su gane su tuba. A gaskiya lokacin da darakta ya kawo min wannan labari sai da na yi dim, domin da na ce masa ba zan iya yi ba. To da yake muna da kyakkyawan fahimta tare da shi, kuma ina ganin cewa tun da ni actor ce ya kamata a ce ko meye aka bani in yi, duk da dai ba halina ba ne ba. Domin duk fina-finan da muke yi ba wai muna yi don ra'ayin kanmu ko nishaɗi ba, a'a, wasu abubuwan suna faruwa kamar yadda mutane ba za su iya gani ba, sani ba a gari, in ba ta hakan ba mun wayarwa da mutane kai. Za a ga wani gida ana irin wannan kwamacalar kuma ba tare da an sani ba. To ta yaya mutane za su san me ake yi? Dole sai ta hanyar fim. Saboda haka don Allah don Annabi masu kallon mu, duk wanda ya fito a cikin wannan fim ka a mai mummunan fassara, ka a mai mummunan kallo cewa halinsa ne ko wani abu. Da ni a gaskiya ban taɓa irin wannan role ɗin ba, kuma sai da na dage cewa ba zan yi wannan role ba. To kuma sai na ga in na yi haka na cuci waɗansu, domin kuwa in ba kai hakan ba to waye zai yi? Duk wanda zai zo ya hau role ɗin shi ma ba halin nasa ba ne. In na ce ni ba halina ba ne ba zan iya yi ba, to duk waɗanda suke yi yan uwana sauran artist su ma ba halinsu ba ne, ɗora su ake su. To dan Allah dan Annabi jama'a, fata na da ku shine ku mana kyakkyawan fahimta, kuma ku mana addu'a, kuma waɗanda suke gudanar da wannan mummunan abu Ubangiji Allah ya ganar da su, ya sa daga wannan fim in sun gani za su ɗau darasi kuma za su shiryu, kuma Allah ya shirya mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Jummai daga Rigacikun. Zan ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan fim da muka yi. Yawancin maza su suke ba da kafa, su suke buɗe ƙofa har sheɗan yake shiga cikin gidansu, wani ɓanna, wata ɓanna ta dinga afkuwa. Ya kamata a ce maza su farga, su gane menene Allah ya ɗora musu, menene hakkinsu na iyalinsu a kansu, su kuma riƙe wannan haƙƙi da hannu bibbiyu. Musabbabin yin wannan fim ɗin da muka yi, mun yi ne domin mu faɗakar, mu wayar da kan wasu waɗanda kansu yake cikin duhu, musamman ma maza. Don idan misali aka ce ga aure an ba wa namiji, to duk wani haƙƙi na mata yana wuyansa. Ya ƙara kuma da cewa an samu haihuwa, to kaga kun ga nauyi gaba ɗaya dai na iyali yana kan namiji. Da fatan masu kallo da sauraro za su yi mana kyakkyawan fahimta akan wannan fim ɗin da muka yi. Mu mun yi ne domin mu kai saƙo, ba wai don wani abu ba, halinmu ba ne. Kuma muna ƙara kira ga masu kallo da sauraro, idan sun ga baraka wanda bai gamsar da su ba, su dinga kiran mu suna ba mu shawara, maimakon su dinga aibanta mu a gari. Tunda ina so masu kallo da sauraro su gane cewa ba fa halinmu ba ne, mu ma kai saƙo muke yi, muna faɗakarwa ne. Allah Ubangiji Ya ba mu alkhairinsa.
Salamu alaikum 'yan kallon mu. Kamar yadda 'yan uwana abokanan sana'a suka faɗa, wannan faɗakarwa ne muke yi, ba halin ɗaya daga cikinmu ba ne. Domin an ce ka yi wa'azi ta hanyar da jama'a za su fahimta. Wasu sun ɗauki hanyar ɗaukar karatun Kur'ani su yi wa'azi su faɗakar da mutane, mu kuma mun ɗauki ta wannan fannin domin mu isar da saƙo. Kuma ina jawo hankalin maza masu irin wannan halayyar to su yi karatun ta nutsu. Baraka ce babba suke buɗewa a gidansu. Ba za mu ce 100% we are all clean ba, amma it's good a ce 80% ko 85% muna kare haƙƙin iyalanmu. Wannan shine saƙon da nake son isar da waɗanda suka ja ragaman aikin nan, da waɗanda suka yi, da daraktan. Ubangiji Allah ba su alkhairin ciki. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan program ɗin, Ubangiji Allah sai da musu, Allah ya dafa musu. Allah ya kai kowa gida lafiya. Na gode.
Salamu alaikum masu kallon mu. Wato labarin wannan fim na Mata da Kuɗi an ciro shi ne daga cikin ainihin wani littafi da wani marubuci mai suna Nasir Nid ya rubuta. To sai na ga akwai wato mahimmancin a ciro iya wannan ɓangaren a faɗakar da mutane a kansa. Wato idan kuka kalli labarin gabaki ɗaya, labarin ya yi magana ne akan wato masu kuɗi da masu mulki da kuma talakawa. Wannan yana nuna a kowanne irin category na rayuwa akwai matsala, kuma matsalar nan ita ce wadda tafi damun al'umma a daidai wannan lokaci. Ita ce matsalar wato katange kai daga aikata ayyuka irin na baɗala. A labarin ya nuna wasu mata magidanta da suke yin amfani da wato damarsu ta kuɗi da Allah ya ba su ko dama da mazajen suke da ita don su nemi ƙananan yara daga waje, wanda kowa ya sani wannan ya zama kamar ruwan dare gama duniya. To amma me yasa suke nema? Me yasa suke nema? Abin da yasa suke yi shine rashin kulawa da ba sa samu daga gurin mazajensu. Yanzu wai wayewa ce ka bar matarka ta yawo bayan Alƙur'ani ya ce da mu wa ƙarna fi buyutikunna ko wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce su zauna a gidajensu, kada su yi tabarruji, ma'ana su fito su zama suna da yanci irin na mata. Manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce nisa'ukum auratul lakum, ma'ana matayenku al'aurar ku ce, fahabisu hafil beauty, ku tsare su a cikin gidajenku. An tambayi na Fadima aka ce ma khairu malil mar'ati, ta ce Allah tarar rijala wala yarauha, ma'ana me ya fi alkhairi ga mata? Ce kada ta ga maza, kada maza su ganta. To in dai mazaje za su riƙa barin matansu da damar yancin su fita duk sanda suka ga dama, to wata rana in sun fita, in sun dawo da alkhairi, wata rana da sharri za su dawo. Wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan fim. Da a ce matan nan ba sa fita, duk inda za su fita za su tambayi mazajensu, mazajensu za su sani, to abin zai ɗan ragu. To amma dukka wannan ba komai ne jigonsa ba illa taƙawa, tsoron Allah. Idan kai baka ganinsa, shi yana ganinka. In ka ji tsoron Allah sai ka zauna. Idan kuma baka ji tsoron Allah ba, tun daga duniya zaka ga sakamakonka, kamar yadda waɗannan matan suka gani. Ka kalla kowa, shi kansa mai girma tsohon minista, kaga ai ya je ya samo ciwon HIV. Me yasa aka yi masa hukunci ya samu? Saboda ya bar gidansa babu abin nan. Hajiya Muhibbat ta samu, Bintu ta samu, Abdul ya samu, wani ɗan na gefe ma wai shi aboki ya samu, wata can duka 'yan makaranta sun samu da waye. To mu tsare kanmu, mu tsare kanmu. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan yi. Allah ya sa masu kallon mu su fahimce mu, su kuma wato ainihin yi wa wannan fim kyakkyawan kallo na fahimta.